Ina muku addu'a, Ubangiji Allah ya sa yanda muka haɗu wurin nan lafiya, Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Allah kuma ya anshi ibadunku. Wanda ba su je ba, Allah kuma ya kira su suma. To a gurguje dai, magana ta da ku ba wata doguwa ba ce, 'yan shawarwari ne ga ku matafiya. Wasu lokutan akan ɗan samu wasu matsaloli. Na farko, abin da ya kamata ku sani, wata ƙasa ce za ku tafi wadda ba ƙasar ku ba. Wata ƙasa ce za ku tafi wadda dokokinsu ko wasu daga cikin dokokinsu sun sha bamban da dokokinku na Najeriya. Wani abin da yake daidai a nan, a can ba daidai ba ne. Wani abin da ka iya zama daidai a can, a nan kuma ya iya zama ba daidai ba. So akwai 'yan matsalolin da muke farawa da su, musamman iyayenmu dattawa. Za ka ga wani ko wata ya saba saboda ciwon jiki, muna da al'ada ta mu sha magani ba tare da tuntuɓar likita ba. Ai na sha kaza kawai, na je man maganin ciwon ƙafa ko maganin ciwon baya, sai nake ganin kazan nan ba wani abu bane na laifi ko kuma baya da wata illa. An fahimta? To kai kana ganin baya da illa, kai kana ganin ba wata illa ba ne. To ta yiwu abun nan da za ka ɗauka ka sha a ƙasar wani fa laifi ne, laifin kuma da ka iya jan hukuncin kisa ko hukuncin ɗauri. Musamman ƙasashen Larabawa ba su wasa da duk abin da ya shafi ƙwaya. An gane? Mafi akasarin ƙasashensu sukan yi hukuncin kisa ne. Bari in ba ku misali. Mutane da yawa suna shan tramadol saboda pain reliever ne, tana maganin ciwon jiki. An gane abin? To amma doka ne, tana da iyaka, tana da adadi. Hasali ma ko a Najeriya ma ba a yadda ka sha ba sai in likita ne ya rubuta maka. Sannan akwai wani abin da mutane ba su gane ba. Babu ko da komin zafin ciwo, komin tsananin raunin da mutum ke fama da shi, babu likitan da zai maka prescribing tramadol fiye da 50 milligram a matsayin magani ko 100 milligram. An gane wannan? Na san me yasa nake magana, saboda waccan lecture da muka yi, akwai wanda sun same ni har inda nake fira, sun yi man tambayoyi saboda sun sha ba amfani da irin waɗannan abubuwan, irin su tramol ɗin, irin su pregabalin. An gane abun? To kuma gaskiyar magana, a waɗannan ƙasashen waɗannan abubuwan suna da dokoki masu tsanani. Kamar yadda na gaya muku, a ƙasashen Larabawa suna ɗaukar hukuncin kisa ne. Idan kuka tafi Asian countries, su ma the same thing, kisa suke yi. A ƙasashen Turawa yana ɗaukar me? Life imprisonment, ɗaurin rai da rai. A Najeriya ne kawai in aka kama ka da irin wannan abun, alƙali na iya ɗaure ka daga wata 6 ko wata 1 har zuwa shekara 25. An gane wannan kenan, wannan ɓangaren kenan. In kana da wata lalura ko kina da wata lalura, ki tafi asibiti, kuma asibiti ta gwamnati, ba private hospital ba. Ga likita, gaya mashi ina da matsala kaza, zai maka recommending maganin da ya dace da kai. Na san ku tafi, kafin ku tafi akwai medical team na jihar Katsina wanda su ma ku anan sai an yi screening, sai an diba magungunan ku. Kada wani ba likita ba ya baka wani abu ka ce za ka ɓoye ka tafi da shi, don yana iya zama maka matsala. Kada wata ba likita ba ta baki wani abu ki ce za ki ɓoye ki tafi da shi. Wannan kenan. Abu na biyu, mutane da yawa sun samu matsaloli, mutane da yawa suna gidan yari, mutane da yawa an yanke musu hukunci akan laifin da basu ji ba, basu gani ba, basu taɓa aikatawa ba, basu ma sani ba. Dalilin me? Saƙo.
Kada wani ko wata ya baka ko ya baki sako ki ansa har sai in ka san mene ne aka baka. Ba zan manta ba, shekara 3 da ya wuce, dukkan mu kila mun gani, wasu mu sun gani, akwai mata 'yan Najeriya da aka yanke ma hukuncin kisa a Saudi Arabia saboda an kama su da cocaine. Wata ta sani ta ɗauka saboda ta san in ta shiga da shi can wurin lafiya lau za ta samu kuɗi. Wata kuma wallahi bata sani ba, an ce zo na biya maki Saudiya, ta yi international passport, kina ta murna. Ta yiwu ɗan uwanta ne ko wani makusancinta. To akwai wane wane wuri kaza ga kaza, in kin je ba shi. An gane abin? Kya ga a nan wurin wannan bata sani ba. To amma tunda ba a kama wanda ya bata saƙon ba, su Saudiya ina ruwansu? Ita ce mai laifi. Kuma haka aka sare masu kai da yawan nan wasu mu sun gani. An gane abin? So kowane irin saƙo ne wani ya baka, in ma har ya zama dole sai ka ansa, so ka tabbata ka san menene aka baka. Kar a baka abu a lulluɓe. Mutanen nan suna da wayo, suna da wayo fiye da mu da ku. Ko mu ma jami'an tsaron muna kama su da taimakon Allah ne. An gane wannan? Yanzu wannan ba kwalban lemu ba ce? Eh, ai kun ga ba a buɗe ta ba. To ana iya sa wani abu a cikinta a ɗaure ta kamar yadda kamfani ya ɗaure ta. An gane wannan? Suna da mode of concealment, suna da hanyoyi da dama. Kai daidai da jakka taka wannan ta goyawa, ana yanka ta a zuba miyagun ƙwayoyi, saboda idan sun isa can wurin kuɗi ne. An gane abu? Ana iya maka musanyar jakka ko kuma a ƙara maka wani kayan da ba naka ba. Duk mun san yana faruwa. Da haka ko wurin screening, tabbata cewa an yi screening jakarka a gabanka, an kai ta inda ya kamata a gabanka. Matsalolin da ke faruwa da Najeriya sun wuce duk yadda kake tunani. Ana iya yin amfani da kowa don a samu duniya. In na ce kowa, ina nufin kowa, walau mai kaki, walau mara kaki, kowa ma. An fahimci me nake cewa? Akwai abin da nake son in nuna muku. Yanzu wancan ba speaker ba ce? Ana buɗe cikinta a sa wani abu. Takalmin da ke ƙafarka ana iya yanka shi a sa wani abu. To bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. A Najeriya ma da ake ganin da aka raina ci gabanmu, jakka wannan taka ko ma menene, in an taɓa sa ƙwaya cikin shi, in dai bai wuce wata 3 ba, a airport ɗinmu na Najeriya ma muna iya gane an taɓa sa ƙwaya a ciki. Kaga ai kar ma ka yaudari kanka kai tunanin zaka iya ɓoye wani abu. In a Najeriya za a iya yin haka, to sai ka auna ci gaban Najeriya da Saudi Arabia. Kar ka yadda da kowa har sai ka kai inda kake so ka kai. In na ce kowa, ina nufin kowa, ko da ka san mutum kuwa, ai baka san da niyyar da za shi ba, ko ba haka ba? Da yawa mutane sun ɗauki Saudiyan wurin kasuwanci. An fahimci me nake cewa? So abubuwa suna faruwa. Akwai abin da ya faru da wata yarinya a jihar Kano. Dukkan ku kun sani, wanda aka kama a Saudiya lokacin Allah ya ji kan Janar Buhari yana shugaban ƙasa. An buɗe jakarta sai aka samu cocaine. Yarinya ce budurwa, ko aure ba ta yi ba. Haka aka tafi da ita gidan yari. Sai da aka yi ta posting a social media, Allah ya taimaka har posting ɗin ya kai ga shugaban ƙasa, aka jawo hankalin Janar Buhari. Sannan ya naɗa delegation daga Najeriya da minista da ambasadan Najeriya da ke Saudi Arabia kan a tafi a samu hukumomin Saudiya a bincika ya al'amarin yarinyar nan yake. Dan kowa ya dawo gida, ita kuma tana tsare.
Kuma daga Kano inda ta tashi nan wurin aka sa mata abin da aka sa mata, bata san da shi ba. Haka aka dinga bincike, aka je aka dawo, ƙarshe dai aka dawo kan NDLEA. Muka zo haka aka yi ta aiki babu dare babu rana, aka dinga scrolling hotuna da bidiyoyi na mutanen da suka tashi, har aka kawo ranar da ta tashi ita da yanda aka yi screening jakarta. Muka hidda bidiyon muka tura ma embassy, sannan embassy ta gabatar da bidiyon na yanda aka yi screening jakarta. A nan ne aka gane cewa wani ya sa mata wani abu, tabbas wannan kayan da aka kara mata ba kayanta bane. Bayan alhazanmu sun fi wata 5 da dawowa gida, ita kuma tana ɗaure. To idan ni in kai da ke ba ku samu irin wannan sa'a ba da shugaban ƙasa zai ji koken cewa ga abin da yake faruwa da kai, a ƙarshe me zai faru? Za ka mutu ne a ƙasa wani akan laifin da baka aikata ba. An fahimci wannan? So mutanen nan suna da wayau. In na ce muku suna da wayo, ina nufin suna da wayan fiye da yadda kake tsammani, kuma suna iya amfani da kowa, ko malamin addini, ko jami'in tsaro, ko ma'aikacin jirgi, kowa ma suna iya amfani da shi don su cimma abin da suke so su cimmawa. An gane wannan? Ba mu da wani isasshen lokaci. Akwai abin da zan ɗan nuna muku don ya ɗan zama kaman izina haka. Yanzu kun ga wannan. In ka gani a haka, kifi ne busasshe aka yi packing ɗin shi, aka ba wani saƙo zai tafi da shi Ingila. Eh, gashi lallai kifi ne, amma duka ku sa idon ku ga abin da za a fito ciki. Ƙwarai, kin ga bidiyon kenan. To. Kana iya nuna masu. So ana iya yin amfani da komi don a yi laifi. Shi yasa ko a definition na safarar miyagun ƙwayoyi aka ce is a transnational offense. Laifi ne wanda ya haɗa duka duniya gaba ɗaya. Wanda ke America na iya turo mu wanda ke Najeriya. Wanda ke Brazil zai turo mu wanda ke Najeriya. Wanda ke Najeriya zai tura mu wanda ke South Africa. Chain ne. Don haka in tafiya ta kama ka, ba ma Saudi Arabia ba kawai, kar ka yadda da kowa a airport. Kar ki yadda da kowa a airport. Komi ka iya faruwa. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, idan kana da wata lalura, kar ka yi self medication. Kar ka ba ma, abin da nake nufi da self medication, kar ka sha magani a karan kanka, kar ka sha magani a jahilce, tafi ka ga likita. In da ana yi yanzu a bari, ƙasar wani za ka je, ba ƙasar ka ba. An fahimta? Ka nuna ma har waɗanda ke can side ɗin. Idan akwai mai wata tambaya zai iya yin tambaya. Kana iya nuna ma waɗancan matan su gani. In akwai mai tambaya zai iya tambaya. Tsaya ki ji, Hajiya, hatta turare ma ba a shiga da shi jirgi. Ina da an gaya muku wannan. Ko ba a faɗi ba, malam? Sannan shi kanshi wannan goron ma da kike ci, bari in gaya miki Hajiya. A doka daidai yake da kina shan sigari. Ƙwarai. Duk wanda yake cin goro ko yake yin shaƙe, to yana shan sigari. Na san za ku yi mamaki. Haka ne? Da za a gwada wanda yake cin goro ko wanda yake yin shaƙe, zai ba da positive na cewa yana shan sigari. Saboda the same ingredient, nicotine ingredient ɗin da yake a cikin sigari wanda yake cutar da huhu, yake haifar da kansar huhu, akwai shi a cikin goro, akwai shi a cikin shaƙe. So in ma ba za a iya daina ci ɗin ba, a yi ƙoƙari a rage. Amma in so samu ne a bari ɗin ya fi. Kamar yadda na faɗi, ƙasar wani za ku, ba wai sai ƙwaya ba dole. Kawai duk abin da aka ce ba a so, ba a so, kawai kar ka yi shi, ba ƙasar ka ba ce. Duk abin da ka iya zama maka matsala ka guje shi.
Nura, ka je can ƙarshe ka ɗauko bayan waɗannan mutane, ko da ke tunda ka ɗauki gaban shi kenan. So an gane inda mai wata tambaya ya yi tambaya. Ina ganin daga haka mun kawo ƙarshen wannan 'yan shawarwari. In akwai wani abun da ba a fahimta ba, ana iya a yi tambaya insha Allahu. Alaikum salam.
Masu wanda suke cewa za su iya tafiya da ƙwayoyin planning saboda kar su je su yi al'ada. To shi kuma malam, kamar wannan ya kenan?
Eh, ƙwayan planning ai ba control ba ne, ba wanda zai kama ka. Amma dai abin da nake magana ko duk maganin da za a ansa ya kasance an anshe shi daga asibiti ne, kuma an anshe shi a asibitin gwamnati. An gane? Sannan kuma a gabatar da maganin ga medical team na jihar Katsina. An fahimci abin? Duk don gudun kauce ma matsala. So ƙwayan planning ba wani abu ba ne wanda za a kama ka akan shi. Idan babu tambaya, to da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan 'yar takaitacciyar lacca. Ina yi muku fatan alheri. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya.
Professor, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kun dai ji gargaɗi ne. Bahaushe yana cewa kula da kaya ya fi bincigiya. Don haka duk wani abu na taka tsantsan mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi domin mu tsira da mutuncinmu da addininmu da kuma lafiyarmu. Don haka kamar yadda malama take magana cikin abin da ya shafi maganar, na'am. Na'am. To ban sani ba, ofisa, wai tambaya ce, ban sani ba ko daga wajen ku take, game da abin da ya shafi man shafawa, ko akwai wani iri daban wanda ya kamata a tai da shi?
Saudiya ba sa son man bleaching, kamawa.
To.
To.
Na'am.
Ai dai kwalba za a ga kamar na kayan a jirgi ai.
Yawa. Za ta buɗe kamar dai mai roba haka ko? Yawwa. Don haka sai a kula a kiyaye wannan ɗin. Kuma kamar yadda malama ta yi magana, wasu abubuwa waɗanda suka zama na wajibi, malamai na bayani. Abin da ya zama na wajibi na larura, rashin lafiya irin wannan, kamar ƙwayoyi na planning ko wanda suka yi kama da wannan, ko mutum na da wata larura ko wata rashin lafiya wanda yake ya zama yana shan magani a kowane lokaci, akwai a tawagar ma'aikata na lafiya waɗanda ake tura alhazai da su. To idan mutum yana da irin wannan wanda likita ya rubuta mashi, sai ya miƙa masu, tana iya yiwuwa in sun tashi masu taimai da abin su, an iya ba su wannan dama. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wasallam. To ni dan ta'alikin da zan yi dangane da maganganun da shi wannan ofisa ɗin yayi da kuma ma sauran wasu masu maganganun, na tabbatar ko a wajen waccan bita ko a wannan ana ta faɗi, ana ta maimaitawa. Magana cewa kada alhaji ya bari tun kamun a je wajen screening, kakkai da wani ya baka jakar ya ce riƙe man, ko ya baka ajiyar wani abu ya ce riƙe man. Me yiwa ya kunshe kayan laifi ne, ya baka yi testing, kana wucewa ya je ansa. An faɗi wannan da yawa ko? To kada a baka ka ansa kenan. To kai ma kakka yadda ka ba da wani abu naka a riƙe ma, bari in je in yi fitsari, bari in je in yi sallah, ka ba da jakarka. To a nan ma za a iya goga maka illar da baka sani ba. Saboda haka mu kiyaye da wannan. Sannan abu na biyu, maganar kamar wacce hajiya ta yi, duk wani abu scent kamar turare, turare ba su yarda da shi ba, saboda suna cewa yana ba da matsala a wajen idan injin jirgi an sanya kaya da irin wannan da menene, tsoron kada wani abu yana iya tada gobara a ciki, shi yasa ba su san a sanya turare a ciki. Mafi yawanci ma za ka ga irin wa'innan a jakarka ta hannu ya kamata ka sanya, ta yadda in ka zo ka nuna musu suka ƙyale ka, sai ka wuce da abinka. Sannan kuma abu mai kwalba shi ma ba a san shi, saboda kwalba ma in ta ji zahi tana fashewa. Abu mai fashe kala-kala, man jirgi, man menene, wanda ɗan abu kaɗan yana iya haddasa gobara. Saboda haka sai a kiyaye kawai, tunda dai akwai option, akwai alternative na ka iya ɗaukan na roba, kawai ka ɗauki na roba. In ma abin a cikin kwalba yake, ka maida cikin roba. Sannan ni abin da daman nake so in magana a kai shine maganar alhazai su hattara, su hattara da wayan nan. Wannan wayar tamu ta malam, Allah ya ƙara mashi lahiya, Malam Salisu, yana cewa idan abin da ake cewa "Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahaya", sai ke cewa to shi yana ganin wannan wayan ma ai ita ce fitnatul mahaya. Muna a airport da shi, za mu dawo gida a Dakar. A airport ɗin nan, lokacin an zo za a yi mana screening, za mu taho gida. Wajen jirgi biyu ne na mutane. An zo wani ƙaton hall, an zauna ana jira, an gama screening an shigo, ana jiran jiragen su sauka su gama natsuwa a fita a shiga. Kawai sai malam ya sai gurin nan ya tsit, guri ya tsit, kowa ya yi shiru. Amma duk in kawai ga ko dai mai ɗaukar hoto ko mai buga waya ko kuma wanda yake ta lallatsa waya, kowa ya zama busy. Wanda kaga bai yin haka, wanda bai da waya, irin wanda shekarun sun girma, su ba riƙe waya suke ba. Kowa wannan waya ta ɗauke mai hankali. Sai ya kira ni, na zo, yake ce me ka lura da shi? Na ce kowa yana kan waya yana kalle kalle da. Sai ce to wannan ba ita ce ko fitinatul mahaya ba, wayan nan ta zama mana a cikin zukatanmu. Ko sallah mutum ya gama tana aljihu, zaka ga wani yana sallama sallah wuf zai ɗauko waya ya fara dubawa, ko ya ji motsin an kira shi ko bai ji motsin an kira shi. Kaga ta zama mana, me za mu ce, ta riƙe zukatanmu. Sannan in ana tahiya, musamman muna baƙi a ƙasa mai tsarki, mai tsari, mai kyau, duk inda ka kalla guri ne mai kyau mai burgewa, sai ka ga nan gurin mai selfie na yi, mai abokin shi na ɗaukar su hoto, haka haka. To duk abu, wasu dokokin, wasu tsare-tsaren, kowace ƙasa da tsarinta. Yanzu a tsarin da suka yi, sun haramta ɗaukar hoto a haramai. Da can akwai irin wannan dokar tun ana amfani da kyamara. Da yan alhazai suka je, akwai wata kamara nan mai kashin hoto wacce da an ɗauka ma za ta, sai ka ga idan Alhaji a cikin guzurin shi zai ɗauka ya sai kyamara kawai don ya ɗauko hotuna ya dawo da su gida. Da haka ake yi. To tun a wancan lokacin, kafin ma magana waya ta ƙarhi, sun sa doka haramtawa. Daga baya sun ɗage wannan dokar. Lokacin da waya ta zo ana ɗauka, shi ma sun sa suna kamawa. Da aka kama mutum ya ƙwace wayar tashi. To ita ma wannan dokar ta taho ta taho aka soke, aka ƙyale kawai ko ina ma za ka iya ɗauko. To amma a bana, wayanda suke bibiyar social media za su ga ƙasar ta sanya doka, amma da hukuncin riyal ko 1,500 suka ce hukunci a tara akan duk wanda aka kama a haramai, a Maka ko a Madina. Aka kama ka a masallaci ko a Ka'aba, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a Ka'aba, to za a kama ka, za a hukunta, za a kila ma su ƙwace waya, sannan kuma a ci mutum tara a yanda suka ce. To kuma ko ba komai, je kama ba doka. Yana da kyau, ni shawarar da nake ba alhazai, mu koma mu kalli Allah, abin da ya kai mu yin ibada a wannan gurin. Ba ka da buƙatar dole wai sai kai ta ɗauko hotuna kana turowa, wanda malamai da yawa suna tsawatarwa akan yin haka, cewa ka je yin ibada ne don Allah, ba don ka nuna ba. Idan kana nuna kawai, kamar wani nau'i na riya ya shiga, wanda kuma shi daman kullum shaiɗan yana tare da mu don ya ziga mu, ya sa mu yi abin da ba daidai ba. Saboda haka a yi hattara, a kiyaye da dokokin ƙasar da za a je a samu, sannan kuma a ɗauki babban guziri, shine fa inna khairaz zad at-taqwa. Babban guziri shine tsoron Allah. A ji tsoron Allah, a yi komi don Allah, a kuma fuskanci Allah da ibadar da aka je yi a wannan guri, kuma a ƙara dagewa da yin addu'o'i a wannan guri. Allah ya amsa mana dukkan ibadun da za a je a yau, kuma Allah ya biya mana dukkan bukatun da za mu roƙe shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada mu manta, kada a manta da ƙasar nan.
Kada mu manta da garuruwanmu, kada mu manta da 'ya'yanmu da matasanmu da suke ta kangara, suke kangarewa, suna sara suka da shaye-shaye da sauransu. Don Allah a sanya a cikin addu'a. Kuma babbar ma addu'ar da muke da buƙatar maganar wa'annan ta'addancin kala-kala. Akramakumullah, ai daga yau dai shikenan, sanda zuwa. Wanda da wannan ta'addancin ba ma baya ga ta'addancin da ake yi, sace mutane, ana ansa kuɗin fansa, a zo gari a kashe garin, a ƙona dukiya. To baya ga wannan kuma yanzu kuma ga wani ta'addancin da ke ƙoƙarin ya shigo mana, ta'addancin ƙasashen waje, musamman ta'addancin Mossad, watan Isra'ila, da ƙungiyoyin leƙen asiri da ƙungiyoyin da suke haddasa fitintunu a duniya na Isra'ila da na Amerika, wanda gashi nan mu kanmu Najeriya da wasu ƙasashen na Afirka, musamman ma Najeriya, muna ji yadda aka fuskanto mu nan, suke ƙoƙarin su ƙara shigowa su zo su yi mana illa. Saboda haka alhazai, akwai buƙata mai tsanani daga gare ku akan ku yi addu'a ta musamman akan Allah ya juyar da su, ya lalata niyyar su, kada Allah ya ba su dama da iko su zo su halaka mu ko su halaka jama'an mu, su yi ta sace arzikin mu. Dan shine abin da ke kwaɗai gare su, kwaɗantuwa gare su. Suna son su zo su san yadda za su halaka jama'an mu, su shiga su mamaye tattalin arzikin mu, su sata, wanda in sun ga dama za su iya zuwa su sata, ba sai sun yi ba sai sun taba mu ba, amma ba za su iya zuwa su satan kai tsaye ba, sai kuma sun yi mana illa. Kaji zulmin wazura, ka gani. Saboda haka alhazai, dan Allah a taimaka da addu'o'i na musamman akan irin wa'annan abubuwa. Muna fatan Allah kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mun saurari ɗan takaitaccen ta'aliki daga bakin sakataren a Central Working Committee na Muryar Ɗariƙa kenan, ya ƙara jawo hankalin alhazai da kulawa da kiyaye abubuwan da ya kai su a wajen aikin hajji, domin su je su yi shi lafiya su dawo lafiya. Ya zamanto cewa wannan na'ura ta zamani wadda ake ɗan shashafawa ba ta zama ta zame mana ƙarfin ƙafa ba. Maimakon mu shagaltu da zikiri da yawan tasbihi da abubuwa waɗanda za su amfane mu duniyar mu da lahiran mu, sai kuma mu koma mu shagalta da wayoyin mu, su muke lallatsawa, muna aiko da saƙonni, abubuwan da ka iya bayuwa zuwa ga aikata riya, wanda kuma mun san ɓata ayyuka take yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka gaya ma 'yan uwa, yau ne rana ta kullewa. Don haka insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye ganin babban jagora, shugaba, babban limami na masallacin a bakin rawun na Funtuwa, wanda kuma shine jagoran limamai gaba ɗaya na wannan yanki namu na Afirka, kuma shugaban majalisar shura wadda take ƙarƙashin gamayyar Muryar Ɗariƙun Sufaye ta wannan gari. Gashi muna tare da shi yanzu, Sheikh Imam Abdulrahman Jibril, kuma shine zai yi mana bayani da kuma kammalawa na kulle wannan bita wadda aka yi ta sati 2, kuma ta gudana ne dama a ƙarƙashin wannan murya, wanda kuma shine ke jagorancin babban kwamiti, wato kwamitin majalisar shura wanda yake na wannan murya. Don haka shi za mu saurara yanzu. Akarmakallahu.